Ta yi mar wa'yansu abubuwa wanda zai jawo hankalinsa don ya zo ya kawo jari a Najeriya ya business ɗinsa. Wanda ba ɗan ƙasa ba ma yana da hakki akan gwamnatin Najeriya in ya zo yin business, balle ɗan ƙasa wanda shi mutumin kansa ne da dukiyarsa dawa. Don me yasa gwamnati ba ta taimaka mar ba? To saboda haka mutane su daina wayannan faɗi-faɗi wanda babu kai babu gindi na son kai. Ga dai filin jirgin sama na baka misali, ga kwalta da motoci suke yawo a kai, ga tashoshin motoci, zan lissafa maka abubuwa da yawa wanda private business ne, amma dole gwamnati ta shigo ciki ta taimaki al'ummanta don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Haka makiyayan su ma ya kamata a ba su hakkinsu, a gyaggyara filayen kiwo. Kiwo na yawo zamaninsa ya zo ƙarewa, ƙasar ba ta ƙaruwa, al'umma ƙaruwa suke. Dole a samu yadda za a zaunar da Bafulatani shi ma ɗansa ya yi karatu ya ci moriyar gwamnati, a fita daga wannan harkan ɓarnace-ɓarnace da dai sauransu. Kuma a yi hanyoyi da zai haɗa daga wannan makiyaya, in kun tashi tafiya wata makiyaya ga hanya nan, shi ne ake kira burtali, ga hanyar ku wanda zai kai ku kan wancan makiyayan ba tare da kun shiga gwanan wani kun taɓa marwa. To wayannan abubuwan ina ganin su ne ƙalubale kuma su ne hanyoyin da ya kamata a gudanar a magance al'amura.